Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a haka doctors suka zo suka gan shi yana gyangyaɗi da yara a hannu. Ummi na gefe tana mai dariya, amma ta san da za a taɓa yara tuni zai tashi. Ai ko bayan sun gama duba su, wani Dr. Husni ya je ya kai hannu zai ɗauke su ya duba su saboda za a sallame su. Caraf ya riƙe mai hannu yana buɗe ido, ai ko suka sa dariya gaba ɗaya ɗakin. "I'm so sorry, doctor." "No, don't worry, ni kam burge ni kai wallahi, amma anya ka yi barci jiya kuwa?" Sosa kai ya yi, Ummi ta ba da amsa da "I'm very sure doctor bai yi barci ba tunda ba ku bar shi ya zauna a asibiti ba." A wani irin salo ya harare ta da ita kaɗai ta san ma'anar abinta. Wani Dr. Alexander ya ce, "Wow, Romeo and Juliet." Dan shi sarai ya gansu. Bayan sun tabbatar komai lafiya suka sallame su, ai kamar jira yake. Ya samo car sai gida. Su Amma na shirin fitowa kenan sai ga su. Sai ga su. Hararar shi Amma ta duk da ta ji fitar shi da asuba, sai ta ce, "Wato sai da ka karya musu doka ka je ka yi kwanan asibitin hankalinka ya kwanta ko?" Sunkuyar da kai ya yi ƙasa ya ce, "Wallahi Amma ba a can na kwana ba." "Na ji, wuce ka bani guri." Zungui-zungui ya ɗau yaran zai fita, ta ce, "To malam, ajiye min su, wanka zan musu." Ba don ya so ba ya ajiye su ya fita, sai dai bini-bini sai ki ga ya shigo sai kuma ya fita. Ƙarshe dai da shi aka ƙarasa shirya yaran cikin kayan sanyi masu shegen kyau. Amma ta ce ya ɗauke su ya fice ya ba ta guri, ba musu ya fita da ‘'yan koransa. Amma ta samu duba Ummi, ta yi mata duk abin da ya dace kafin ta kira a kawo su Ummi ta shayar da su. Barci Ummi ta koma, ya ɗauki yaran da suke barci su ma. Ya nufi ɗaki da su ya kwantar da su. Shi ma kwanciya ya yi, sai a lokacin barci ɓarawo ya gaba da shi. Aniya ya fara tambaya sunan da take so a kira ƙanwarta da shi, ta ce ta ba shi zaɓi. Arifa ma haka ta ce ta ba Ummi zaɓi. Dama tuni shi da ‘yar matarshi suka yi shawarar maida wa yaran sunan ‘ya'yansu da suka rasu. Sosai Amma ta nuna jin daɗinta, asalin sunan yarinyar Khadija, wato Fadiya. Sunan mahaifiyar Akif kenan, yaron kuma ya ci sunan mahaifin Zulaihat, wato Muhammad Kabir. Suke kiran shi Fidiyan. Ta haihu da kwana 3 Amma da Nadiya suka iso, don babu wanda suka faɗa wa tafiyar. Sai shafawa aka yi babu su, ai ko Anty Murja kamar ta yi hauka. Haka fa ta wayi gari ba Aniya, da ta yi magana Amma ya ce ya kai ta hutu gidan wani abokin shi. Yanzun ga shi Nadiya ma an wayi gari babu ita. Shi kuma inda ya ce za shi ta kira an shaida mata bai je ba. Kusan tare Amma da Barista suka iso, da ya zo da matar shi da Ummi ta sani sosai. Hakan ya sa ta farin ciki ta rasa ina za ta sa kanta. Ba wani taro aka yi ba, amma duk wanda ya ga taron sai ya burge shi, don daga su sai mutanen da ba a rasa ba ne. Sai 'yan Karo wanda suka wakilci. Taro ya kai taro, an ci an sha an yi hotuna, mai jego ta fito fes da 'ya'yanta, kowa na son barka, don sai walwali suke kamar wata ɗan daren 12. Kyaututtuka suka samu daga gurin su Dr. Husni da iyalansu da Akif ya je ya gayyato personally. Sun ji daɗi sosai, suka bi su da 19 ta arziki da suka tanada don sallamar baƙinsu. Haka taro ya watse, kowa yana son barka da yabon ɗan uwansa. Da ƙyar Barista da Amma suka yi sati ɗaya saboda yanayin aiki, amma sosai suka ji daɗin zaman Cairo. Don su ma zuwa yanzu duk an warware musu komai. Sun tausaya musu sosai sun kuma jajanta musu, da za su tafi gaba ɗaya suka ɗunguma raka su, banda Ummi da Amma. Duk da Ummi ta so yin rakiyar, Amma ta nuna sam ita ba da ita za a yi wannan shirmen ba. Dole Ummi ta haƙura, Akif, Aniya, Arifa, Nadiya suka dawo gida. Bayan rakiyar su Amma cike da kewarsu. Kwata-kwata Nadiya ta kasa sakin jiki da Ummi, duk yadda take ƙoƙarin janta a jiki abin ya gagara. Don ganinta take a butulu, ta yaya ta kasa gane halin da ‘'yar uwarta ke ciki? Ta biye wa zahiri, ta yarda akan cewa ‘'yar uwarta mai laifi ce. Haƙiƙa ita ɗin bata cancanci yafiya daga ‘'yar uwarta ba, amma saboda ita ɗin ta daban ce, ta yafe mata tun kafin ma ta nemi gafararta. Hakan kuma shi ne dalilin da ya sa take tsananin kunyarta, don sai yanzu ta tabbatar Zulaihat ta maye mata gurbin uwa da kuma uba baki ɗaya.
Ina ma ana maida agogo baya, da ta tariyo waɗancan shekarun ta tsaya da ‘'yar uwarta sun shiga sun fita tare. Da aka kore ta sai ta bi ta su je duk inda za su tare, da yau ba ta zama a cikin da na sani ba kaicona. Hawaye ne ke zubo mata ba tare da ta ma sani ba, ji ta yi ana share mata hawayen. Hakan ya sa ta ɗagowa idonta ya shiga cikin na Ummi. Girgiza mata kai Ummi ta yi don tunda ta shigo sai ta ji ta tana ta sambatu ita kaɗai. Ta fi tunanin Nadiya ba ta san zancen zuciyar nata na fitowa fili ba. Zama ta yi a kusa da ita suna fuskantar juna. Ganin ta sunkuyar da kai ya sa ta kamo haɓarta ta fara magana kamar haka. Sister Me, kin bani mamaki. A da nakan ce ke ɗin mai ƙarfin imani ce duba da yadda kike karɓar ƙaddararki mai kyau da saɓaninta. Na yi tunanin za ki karɓi abin da ya faru a matsayin ƙaddararmu wacce ta riga ta shuɗe. A'a, sai ga shi kin yi watsi da sanin da Allah ya yi miki. Har kina ganin kamar in lokaci zai koma baya za ki iya gyara abin da aka riga aka rubuta a littafin ƙaddararki. To me yasa ban taɓa jin kin ce lokaci ya dawo ki dawo mana da iyayenmu ba? Ko me yasa sanda Allah ya karɓi rayuwar mijinki ba ki roƙi juyawar lokaci don ki hana hakan ba? Haƙiƙa kin bani mamaki kuma ina son in ja miki kunne da babbar murya. Idan har baki saki jikinki kin yi watsi da abubuwan da suka faru ba, na miki alƙawari za ki neme ni ki rasa, kuma wannan karon rasawa ta har abada. Zan kuma tafi ne in bar ki da Nur da 'ya'yan shi baki ɗaya, ba za ku sake ganina. Saurin sa hannu ta ta toshe mata baki tana girgiza kai, ga hawaye na tsere a kuncinta. Rungume ta ta saki wani marayan kuka. Hakan ya sa Zulaihat rungume ta ita ma tana share hawayen da take mata sintiri. Na daina sister, Allah na daina, ba zan so ki hukunta kowa da laifin da ni ce na aikata miki ba. Kunyarki nake ji, ina kuma kallon kaina a butulu. Zulaihat ta ce, ba na son ƙara jin wannan kalaman daga gare ki, kin ji na faɗa miki. In ba haka ba kar ki manta abin da na faɗa miki, kin dai ji na rantse kuma ba za ki sa ni kafara ba. Nadiya ta ce babu inda za ki ki bar mu. Muna tare da ke insha Allahu, mutuwa ce kaɗai za ta sake raba mu. Bubbuga bayanta ta hau yi don ta daina kukan da take, sakinta ta yi ta lakace mata hanci. Haɗi da share mata hawaye ta ce maza ki share hawayen nan kar 'ya'yanki su shigo su ga kina kuka. Ki sa su yi min zanga-zanga. Ta ƙarashe da murmushi sai da ta fara share mata natan da bata san da su ba kafin ta goge nata. Ganin haka ya sa Akif da ke tsaye daga bakin ƙofa ya saurin barin gurin. Zuciyar shi na suya. Sai yaushe Nur za ta ɗauke shi da muhimmanci a rayuwarta? Wato saboda ƙanwarta sai ta gudu ta bar shi da 'ya'ya. Duka ya kai wa bango iya ƙarfinsu, bai ji zafin hakan ba ya ci gaba da zarya a cikin ɗakin. Cikin son samun mafita. A haka ya ji an rungume shi ta baya, duk da ya san ita ce sai ya yi ƙoƙarin ture ta. Gam ta riƙe shi tana ƙara kwantar da kanshi a bayan shi. Cikin sanyin murya ta ce wa ya taɓa min kai Nur? Banza ya yi da ita don har ga Allah wani irin zafinta yake ji. Yana ganin ta maida mai rayuwa kamar wani game. A hankali ta sake shi tana ƙare mai kallo don ta tabbatar akwai abin da ke damun shi. Sauke ido ta yi a kan hannun shi da ke ɗigar jini, da sauri ta kamo hannun. Cikin gigita tana tambayar me ya faru har ya kai ga ya ji ciwo. Wa ya ɓata mai rai? Sake ni, kar ki wani nuna min kamar kin damu da ni bayan ni ne abu na ƙarshe da kika damu da shi a rayuwarki. Kina tausayin kowa banda ni tunda har kina tunanin sake barin rayuwata a karo na biyu saboda faranta ran 'yar uwarki, ni ko oho. Dafe kai Ummi ta yi, wato ya ji tattaunawarta da 'yar uwarta kenan. Kai tsaye ma'ajiyar Ƙur'aninta ta nufa ta ɗauko ta dawo gaban shi ta durƙusa ta fara magana. Na san cewa shaiɗan ne ke ƙoƙarin shiga tsakanina da kai ta hanyar sa maka wasu waswasi a kan ƙaunar da nake maka. Sai dai ina so in tabbatar maka a duk duniya ba ni da abin da yake da mahimmanci a rayuwata sama da kai. Kai ne duk wani haske da ke cikin rayuwata. Ban san so ba sai a kanka, ban kuma iya ba sai a kanka na koya. Ina maka son da ba na yi wa kaina ko wani mahaluƙi da ke duniya. A taƙaice bacin son Allah da manzonsa da kuma ahalin gidansa, komai ya biyo bayan ƙaunar da nake maka ne. Kasancewar kai ka zamar min uwa kuma uba tun bayan da na rasa iyayen da suka kawo ni duniya. Ina saurin ɗago ta yayi ya ƙwace Ƙur'anin hannunta yana faɗin me kike shirin aikatawa? Ina tuna maka abin da na ga ka manta sannan In na ga ba ka yarda ba sai in rantse maka da Alƙur'ani, na san za ka yarda da ni. Ba na buƙata, kawai na ji ciwo da na ji kina cewa Nadiya za ki gudu ki bar mu saboda ita. Me yasa in za ki gudun ba za mu gudu tare ba, sai ki zaɓi ki hukunta ni da laifin da ban yi shi ba? Me yasa farin cikinta ya shafe damuwata a idonki? Kika manta da ni da farin cikina? Ki yi haƙuri. Ka yi haƙuri, amma ba ka fahimce ni ba ne. Kai kanka ka sani Nadiya ba za ta taɓa gangancin da za ta rasa ni ba ko? Kamar yadda nake ji da ita, ina da yaƙinin ita ma haka take ji da ni. Na faɗi zan gudu ne saboda na tsoratar da ita, ba don zan iya guduwa na bar rayuwarku ɗin ba. Ta yaya zan iya rayuwa babu kai? Kai ma ka san ko a mafarki ba zan yi fatan hakan ba. Amma duba da ni ce uwa kuma uba gare ta, ya sa na tsorata ta da hakan, saboda na san ta za ta yi ta zargin kanta ne a banza kan cewa ita ce silar raba mu. To shi ya sa dole ta kiyaye duk wani abun da na sharɗanta mata. Ki yi haƙuri, ban fahimce ki ba. Ya faɗa yana ɗago ta ya rungume. A da na miki mummunan fahimta. Ina godiya ga Allah da ya bani ke a matsayin matata. Duk da ke ɗin tun da dai ke ɗin a fari ba ke ce zaɓina ba. Kaucewa maganar Ummi ta yi ta hanyar cewa, mu je in gyara ma hannunka, ka ga jini bai tsaya ba. Ba musu ya bi ta ba tare da ya ƙara cewa komai ba a zahiri, sai dai a zuciyar shi yake faɗin haƙiƙa ya ga ayar Allah a kansa. Ya sake tabbatar da ayar da ke faɗin a kan sau da yawa mukan iya son abu mai tsanani sai kuma abin ya zama ba alkhairi ba ne gare mu. Sau da dama kuma mukan ƙi abu mai tsanani sai ya zama abin shi ne alkhairi gare mu. Misali, rayuwar shi da Nur ta isa ishara ga mutane da yawa. Jijjiga shi da ta yi ya sa tunanin shi katsewa. Nur, lafiya? Me kika gani? Ina ta magana tun ɗazun na ji shiru, me ke damun ka kuma? Babu komai. Kafin ya ƙara cewa wani abu kukan ‘yan biyu ya karaɗe kunnuwansu. Da sauri ya nufi ƙofa ya karɓi ɗaya, ɗayan kuma aka miƙa wa Ummi don shayar da shi. Aikin rarrashi ya yi ta yi har sai da ɗayan ya ƙoshi sannan ya miƙo mata ita ma ya ɗauke Fidiyan da barci ya fara ɗauka. Yana jijjigawa har ya gyatsa sannan ya sa shi barci ya kwantar da shi. Haka rayuwa ta ci gaba da gara musu cikin kwanciyar hankali, ba su da tension ɗin kowa. A haka yaransu suka yi wata 6 cir. A lokacin ne kuma Amma ta yanke wani hukunci da ya sa su gaba ɗaya cikin fargaba da tashin hankali. Ga shi babu wanda ya isa ya yi mata musu, don haka dole suka fara tattara ya nasu ya nasu don komawa ƙasarsu ta gado. A Najeriya kuma Hamma ne ya ɗauki Ashif suka je tamfatsetsen gidan da Amma ta hana a tare a ciki saboda rashin Ummi. Sai da suka je suka bincika gidan tsaf, suka tabbatar babu wata matsala, sannan suka dasa CCTV a kowace kusurwa ta gidan ta hanyar da babu wani mahaluƙin da ya isa ya san da zamansu in har ba faɗa mai aka yi ba. A cikin bedrooms ne kawai ba su sa ba, sai suka sa na'urar ɗaukar magana saboda gudun ba su saba ba sa so a samu matsala. Kan ka ce me komai ya kammala. An gyara duk abin da ya kamata, an yi fenti a gidan. Ya fito fes ba tare da Hamma ya sanar wa su Anty Murja ba ya shirya gagarumar walima. Ya kuma gayyaci duk wani ɗan uwa na kusa da na nesa. Ma'aikatansu, abokan arziki duk ya gayyata saboda wannan ne hope ɗinsu na cewa ko ma waye maƙiyinsu zai yi ƙoƙarin yin wani abu. Gaba ɗaya gidan an saka ma'aikata kama daga masu shara da wanke-wanke, direbobi, mai ban ruwa, duk ma'aikatan farin kaya ne. Cike da sabo Ummi ke kallon ko'ina na gidan tana jin kamar kar ta tafi. Akif ne ya riƙo hannunta ya ce, tun ɗazun ke ake jira, kar ki sa mu rasa jirginmu. Yana faɗin haka ya ɗauke ta cak ya nufi ƙofa da ita. Yana faɗa mata wasu kalamai da su kaɗai suke iya jin abinsu. Murmushi kawai na ga Ummi na yi, don haka na ce wani abun. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.